Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaran Aminci TV. Farko ga muhimman kanunsu. Manoma a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam da Bunkure a nan jihar Kano sun koka game da yadda ɓeraye suke musu sata a gonakinsu. Ana fargabar cewa wasu mutum biyu daga cikin huɗu sun mutu a gasar shan tsimi wanda aka gudanar a jihar Kogi. Ma'aikatan gwamnatin tarayya sun caccaki gwamnatin ƙasar nan game da rashin biyan su albashi a kan lokaci. Kanin labaran aka saurara tun daga fari, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Abubakar Rabiu Ɗangoro daga nan Aminci TV. Manoma a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam da Bunkure a nan jihar Kano sun koka akan yadda wasu manya-manyan murguza-murguzan ɓeraye suka tilasta kwana a gonakinsu domin yin gadi sakamakon ɓarna da suke yi musu na amfanin gona. A cewarsu, duk da cewar babu irin nau'in kayan amfanin gona da waɗannan ɓeraye ba su lalata ba, amma mafi yawanci sun fi lalata masara. Sun kuma bayyana cewa ɓerayen sun zame musu annoba, musamman ganin cewa duk irin maganin da aka saka musu baya kashe su. Ganin cewa ɓerayen ba su ci dukkanin wani magani da ake saka musu ba, hakan ta sa manoman suka ɗauki matakin yin fito na fito da su ta hanyar zuwa gonakin nasu domin yin gadi a cikin dare. To daga jihar Kogi kuma za a ji cewa ana fargabar cewa wasu mutum biyu daga cikin huɗu sun mutu bayan gasar shan tsimi da aka gudanar a yankin Islanu na ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas da ke jihar Kogi. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen huɗu sun shiga gasar shan maganin gargajiya waɗanda aka haɗa da sassaƙe da saiwoyin tsirrai domin gwada ƙwazonsu na shan tsimi. Sai dai an yi rashin sa'a, biyu daga cikin masu gwada bajintar shan tsimin sun mutu bayan kwankwaɗar maganin gargajiya da ake kira Gigemu Dobo a ranar Alhamis. Wani mazaunin yankin mai suna Bidemi ya bayyana cewa tsimin ya yi ajalin mutum biyu yayin da aka kwantar da sauran biyun a asibiti. To idan muka sake komawa jihar Kano, za a ji cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kai sumame tare da rufe rumbunan ajiye kayan abinci wanda suka haɗar da har guda biyar a kasuwar Dawanau da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano. Hukumar ta gano rumbunan ne makare da waken suya da alkama da sauran kayan abinci. Shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shine ya jagoranci kai sumaman kasuwar sayar da kayan masarufin. Jami'an hukumar sun fara buɗe rumbunan mallakin Hamir Investment wanda ke cike da dubban katan-katan na kayan abinci da suka haɗar da taliya, sukari, taliyar yara da sauran kayan abinci. Bayan bincike kuma hukumar ta gano an ɓoye kayan ne domin tsawwala wa al'umma a lokacin watan azumin Ramadana wanda yake tafe. Ma'aikatan gwamnatin tarayya sun cicciki gwamnatin ƙasar Najeriya game da rashin biyan su albashin watan Janairu da ya gabata. Har yanzu dai gwamnatin bata biya ma'aikatanta albashin watan da ya gabata ba, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da tsananin talauci da tsadar rayuwa. Ma'aikatan sun ce wannan shine karon farko da gwamnatin da ta ɗauki tsohon lokaci ba tare da biyan albashi ba tun kafin zuwan cutar corona, lokacin da ma'aikata ke zaune a gida. Ofishin Akanta Janar na ƙasar ya ce jan ƙafa wajen biyan albashin ya samo asali ne sakamakon rashin kammala aikin tattara bayanan ma'aikata a kan lokaci da aka yi, wato wanda ake ajiyewa duk wata. To wannan shine ƙarshen labaran da muka kawo muku na tashar Aminci TV. Abubakar Rabiu Ɗangoro da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu na sada zumunta, musamman ma Facebook, domin dai kawo muku labarai da rahotanni.